Rasulillah. Wanda suke cikin ruwa su ɗan kauce kaɗan, a ɗan fake kaɗan. Bayan Allah, lallai komawa ga Ubangiji subhanahu wata'ala a kowace irin musiba da kowane irin bala'i yana daga cikin alamomin imani da kuma daraja ta ihsani, kuma dalili ne akan ƙarfin imani da kuma rayuwar musulmi. Tawassuli ga Allah da sunayensa da siffofinsa yana daga cikin fitrar da Allah ya halicci ɗan adam akai. Babu wani halitta da zai shiga cikin wata damuwa ko wani mutum da zai fada cikin wata musiba sai ya ji a ransa wani ƙarfi yana tunkuɗa shi zuwa ga komawa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Babu wata al'umma cikin al'ummun da suka gabata waɗanda musiba ta faɗa musu ko Allah ya jarrabe su da wani ibtila'i face sun koma ga Ubangiji subhanahu wata'ala, suna neman taimakonsa, suna neman ɗaukinsa, suna yin addu'a, suna nema ya yaye musu abin da ke damunsu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, wa in yamsaska Allahu bidurrin, idan Allah ya jarrabe ka da wani bala'i, fala kashifa lahu illa hu, ba mai ɗauke wannan bala'in sai shi. Wa in yuridka bi khairin, idan Ubangiji ya nufe ka da alkhairi, fala radda li fadlihi, babu wanda ya sai kore wannan falalar tasa. Yusibu bihi man yasha, Ubangiji yana jarraba wanda ya so daga cikin bayinsa, min ibadihi wa huwal ghafurur rahim. Bayan Allah, ku sani komawa ga Allah Ubangiji subhanahu wataala lokacin tsanani da kuma duk lokacin da wani ibtila'i ya zo wa bawa da duk lokacin da damuwa ta yawa shine hanyar annabawa, tun daga annabi Nuhu alaihi salatu wassalam har zuwa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Babu wani annabi cikin annabawa da wani bala'i ya fadawa ko wata musiba ta taso masa ko wata damuwa ta ɗaga masa hankali face ya koma ga Ubangiji subhanahu wata'ala, yana neman taimakonsa, yana neman taimakon mamallaki, yana neman taimakon mahalicci Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma ya yi masa wannan damuwa. Domin Ubangiji subhanahu wata'ala karamcinsa ya wuce wanda ya ɗaga hannu ya roƙe shi ya dawo da hannunsa ba tare da ya amsa masa ba. Shine wanda yake cewa, wa qala rabbukum, Ubangijinku yana cewa, ud'uni astajib lakum, ku kira ni zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wanda suke girman kai wurin roƙon Ubangiji, sai dukhuluna jahannama dakhirin, za su shiga cikin wutar jahannama suna masu kaskanci. Babban abin koyin mu wurin yin addu'a idan an shiga bala'i shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An jarrabe shi jarrabawa iri-iri, an jarrabe shi da kansa, an jarrabe shi da masoyansa, an jarrabe shi da matansa, an jarrabe shi da 'ya'yansa, an jarrabe shi da sahabbansa. Makomarsa guda ɗaya ita ce komawa ga Allah lokacin wannan jarrabawa. Ya zo a cikin sira, lokacin Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alaihi ya fita zai haɗu da mushrikai na Qurayshawa, adadin su ninkin ba ninkin ninkin ba ninkin ninkin ba ninkin ɗin musulmi ne. Nan gurin manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi dinga addu'a, yana cewa, Allahumma in tahliku hadhihi al-asaba, ya Allah, ɗan waɗannan mutanen da za a yi wa taron dangi in suka halaka to ba za a sake bautata maka ba. Ya Ubangiji, ka cika mun alƙawari na, ya Ubangiji, ka cika mun alƙawari na, ya Ubangiji, ka bani abin da kai mun alƙawari. Yana ɗaga hannunsa zuwa sama har gwadansa ya faɗa a ƙasa. Sai jina Abubakar yana ɗauka yana mayan masa, yana cewa, ya ishe ka, Ubangijinka ya ji ka, zai cika maka alƙawarinsa. ‘Yan uwa masu albarka, babu wani lokaci da muke buƙatuwa zuwa ga komawa ga Allah da addu'a kamar wannan lokacin, lokacin da Allah ya jarrabe mu a wannan kasuwa tamu da jarrabawa iri-iri, ɗaya bayan ɗaya, wata tana bin wata, wata tana bin wata, manyanmu da ƙananunmu gaba ɗaya, gaba ɗayanmu dukanmu. To akwai buƙatar komawa a irin waɗannan kwanaki masu wahala zuwa ga Allah, da kuma kokawa zuwa ga Allah, da kuma nuna talaucinmu zuwa ga Allah, da kuma nuna gazawarmu zuwa ga Allah, da kuma nuna wa Allah ba za mu iya ba, da addu'o'i a masallatanmu don ya kawar mana da kaidin duk wani abokin gaba, ya kuma buɗe mana ƙofofi na alheri waɗanda ba mu sani ba. Bayan Allah, ina komawa ga Allah, ina yadda da muka yi da Allah, ina imaninmu da addu'a, ina yadda da muka yi da cewa in mun roƙi Allah, Allah zai amsa mana. Mu koma ga Allah, mu koka masa akan al'amuranmu, mu koka masa akan waɗanda suka fi ƙarfinmu. Bayan Allah, duk lokacin da tsanani ya sauka, duk lokacin da bala'i ya sauka, duk lokacin da damuwa ta yawa, duk lokacin da zalunci yayi yawa akan bayan Allah, to mu lazimci addu'a da rana da daddare.
Da masallatanmu, mu yawaita kuka akan zunubanmu, mu yawaita neman gafara ga Ubangiji subhanahu wata'ala akan kasawarmu, mu yawaita sadaka ga muskinai da ihsani da kyautatawa marayu, mu nisanci duk wani abu da zai jawo mana fushi na Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin mu'amalolinmu. ‘Yan uwa masu albarka, wannan shine al'ada na al'ummun da suka wuce. Duk lokacin da wani abu ya taso, sukan cika masallatai da karatun Alƙur'ani da tasbihi da kabbara da hailala da neman taimakon Allah. Ko ruwa ya karanci, musulmi sukan fita su taru su roƙi Ubangiji subhanahu wa ta'ala rahamarsa da jinƙansa. Babban makami a lokacin da aka shiga damuwa, babban makami a lokacin da fitina ta tunkare ka wadda ba za ka iya da ita ba, shine tuba ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, domin da nisantar abin da Allah baya so. Ɗan uwa masu albarka, babu abin da ke jawowa bala'i kamar saɓon Allah. Ba abin da ke jawowa bala'i kamar aikata abin da Allah baya so. Ba abin da ke jawowa bala'i kamar barin abin da Allah ya alkawarin fushi da yaƙi a kansa ya zama muna cikin. Mu yi kamu da hannun azzalumai a cikinmu, mu yi kamu da hannun waɗanda suke shirya cuta a cikinmu, mu yi kamu da hannun waɗanda muka san suna yin ba daidai ba, waɗanda suke cin riba a cikinmu, su bari su koma ga Allah, domin kar masifar da za ta faɗo ta faɗo mana gaba ki ɗaya mu shiga cikin jarrabawa. Mu bincika a cikinmu waɗanda su waye suke ɗaukowa kuɗin cikinmu, fitar da su daga cikinmu. Ne ake sata kuɗin al'umma, ake haɗa kai da su ake rabawa, mu kore su daga cikinmu. Mu tuba mu koma ga Ubangiji subhanahu wataala, mu fitar da kowace irin ƙazanta a cikinmu, domin duk lokacin da ɓanna ta yawa a cikinmu, duk lokacin da maɓannata suka yawa a cikinmu, duk lokacin da marasa gaskiya suka yawa a cikin muna kallon su muka ƙyale su, to wallahi muna jin tsoron, ana ji mana tsoron Ubangiji subhanahu wataala ya jarrabe mu kuma dar ɗauka ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ubangiji, zahara al-fasadu fil barri wal bahri, banna ta fito a fili, ta fito a kogi, saboda me? Bima kasabat aidin nas, saboda abin da mutane suke aikatawa. Li yudhiqahum ba'da alladhi amilu, dan Ubangiji ya dandana musu wani gefe na abin da suka kasance suna aikatawa, la'allahum yarji'un, ko su waɗannan mutane za su ji tsoron Allah, za su koma ga Ubangiji subhanahu wataala. Duk lokacin da muke ganin mabannata a cikin muke ƙyale su in akwai su. Duk lokacin da muka kasa umarni da kyakkyawa a zamantakewar mu, duk lokacin da muka kasa tsara kanmu, duk lokacin da muka kasa samawa kanmu mafita, duk lokacin da muka kasa haɗa kanmu, duk lokacin da maɓannata suka yawa a cikinmu, duk lokacin da masu ɓanna suke ɓuya a cikinmu, to wallahi ana jin tsoron Ubangiji subhanahu wata'ala ya fushi a gare mu, ya janye mana ni'imar da muke ciki, ya musanya mana ita da wani abu mummuna. Da haka mafita shine komawa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Babu masifa a cikin mu'amalar mu, a cikin kasuwancin mu kamar riba. Ribar da Allah ya yi alkawari, ya ce ku tuba ku koma ga Allah, idan ba ku tuba ba, fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi, ana shelar yaƙi tsakanin ku, fito a fafata, ku fito a fafata a yaƙi tsakanin ku da Ubangiji subhanahu wa ta'ala idan ba ku batta ba. Yan uwa masu albarka, a wannan yanayi da muke ciki muna buƙatar komawa da addu'a da roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala da neman gafararsa da miƙa kukanmu a gare shi a dukkan masallatanmu. Yawan karatun Alƙur'ani, yawan addu'a, yawan nuna talauci ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma mu yi ƙoƙari mu yi haɗa kanmu, mu bi shugabanninmu, mu gyara dukkan matsalolinmu. Duk abin da yake damun mu, mu yi ƙoƙari mu maganinsa, mu kawar da shi a wannan guri. Inna Allahu malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma la ilaha illa anta al-azim al-halim, la ilaha illa anta rabbil arshil azim, la ilaha illa anta rabbis samawati as-sab'i wa rabbil ardi wa rabbil arshil azim. Allahumma hadha haluna zahirun bayna yadayka wa hadha daruna la yakhfa alayka, minka natlubu wa la ya'uzzu alayka shay. Ya malikal mulki tuti al-mulka liman tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha, biyadika al-khayr innaka ala kulli shay'in qadir. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.